Akwai wata mas'alar da ta bani dariya, na yi ta dariyan mas'ala. Wai sai ga wani, sai yanzu fatawa ta canja na salafiya akan maganan rubutu da laya da yin yanka da sauka. Sai gashi fatawa gaba ɗaya ta canja. Wannan abu ya bani mamaki. Na ce, "Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wanda bai mutu ba bai ƙara kallo ba. Abinda a kansa an kafirta al'umman manzan Allah. Duk mai shan rubutu kafiri ne, mai ɗaura laya kafiri ne, mai yin addu'an bakwai, a raɗin suna ma sai da aka ce wasu, sai da aka ce wasu kafirai. Amma sai gashi wani babban bujimi daga cikin jigajigan dakarunsu ya ce, "A'a, ai shan rubutu gashi Ibnul Qayyim ya ba da fatawa, ya ce a sha rubutu a cikin Zadul Ma'adi." Wani ma na ji shi daga Kano, shi ma ya ce gashi ai ya halatta idan dai da ka rubuta sunan Allah ne ka rataya wannan laya, ai halal ne. Wani ma na ji shi da iri-iri da sauransu. To wannan abu mamaki ne. Wannan yana nuna ma mabiyansu cewa ya kamata suna zaunawa a cikin yaqazatun min uqulihim. Jiya an kafirta musulmi akan mas'ala kaza, yau kuma an zo an ce abin halal ne. Wahayi aka muku jiya, yau aka canja wahayin, ko kuma shaidanin son zuciyanku ne yake canja muku fatawa? Wallahi tallahi son zuciya ne. Son zuciya, innal hawa la huwal hawanu bi ainihi, ba walakanta kamar son zuciya. Yanzu misali abin da ya shafi laya, kun san da cewa Ibnu Taymiyya yana da fatawan laya a cikin, ina tsammani shi ma Ibnu al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad. Ibnu al-Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad, ya ce wanda zazzaɓi yake damunsa, zazzaɓi yayi tsanani, ka rasa yanda da ka yi, ya ce to ga laƙani, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce ka nemi takarda ƙwaya uku, ka rubuta bismillahi marrat, bismillahi fallat, bismillahi qarrat. Idan ka rubuta waɗannan sai ka naɗe su, in ka naɗe sai ka jefa a bakinka ka haɗiye da ruwa. Laya, a haɗiye laya. Amma da duk wannan sunansa kafirci, shirka, mushrikai ne suna ɗaura guru, suna ɗaura laya. Yau kuma gashi fatawa ya canja. Sai da haka duk abin da ya zamo gaskiya ne, dan Allah dan Annabi, ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ku zo ma haɗa akan abin da ya zamo gaskiya ne. Yanzu duk maganar da ake yi na maganar taron suna haramun ne, akwai fa wanda yana cikin masu zagin maulidi da aibata maulidi da sauransu, sai ce ni ma an mun aihuwa a Madina na yi waliman suna. An mun aihuwa a Madina, na gayyaci walima, an zo an yi taron suna, har hayaniya ya tashi tsakaninmu da 'yan uwanmu ustazai. Aka je wajen wani babban shehi mu ya ba da fatawa, ya ce ai wannan ya halatta ma a yi suna, a yi waliman suna. A ba ku jin kunya da Allah? Ai ya kamata ku tuna da cewa wannan waliman da kace kayi na sunan aihuwan shine taron sunan da ake yi, ba shi ba ne? Idan ka ce taron suna Annabi bai taba yi ba, ka kawo min yanda Annabi ya taba tara walima ya ce an haifa min na Fatima, ga walima ku yi. A an haifa min Alqasim, ga walima a yi. An haifa min Zainab, an haifa min Ruqayya. Ya kamata a bar mutane su huta daga jidali yanzu, a bar mutane su je su bauta ma Allah, su nemi ilimin addini. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Maulamu Shehu Tahiru, Allah ya ƙara mishi lafiya.